Alaiki salamu. Lafiya lau. Ina gajiya. Madalla.
Yawwa, mai shayi, na zo ka bani canji na.
To.
Canjin 1000 jiya na aika yaro ya siya mun shayi, sai kuma baka bashi canji ba, 850.
A'a hajiya, a'a hajiya. Ita rayuwa in za ka yi abu kai dan Allah. Ni gaba ɗaya ma kuɗi ya ba 1000 ciki. Ina jiya ƙwarai kuwa. Ban da 1000 ma jiya ban kama 1000 ba.
Jiya nan ma da na zo ma, akwai wani mutumin da yake nan gun ya ce ka ƙara mishi shayi kofi ɗaya.
Hajiya, dan Allah dan Annabi, za ki mutu ki da Ubangiji.
Za ka bani canji na ko ba za ka bani canji ba?
Wallahi.
Wani irin abu ne haka?
Ke zaman da ya a Ghana tsakanin zango da abin na san irin ku da ma zan ku sun ba ku kuɗi kun batar sai ku rarraba ku to ku zo ku samu shayi.
Wallahi sai ka bani canji na, baka isa ba wallahi sai ka bani canji.
Billahi na rantse da Allah, billahi lazi ba zan baki ba.
Allah ko? To wallahi sai ka bani canji.
Allah wallahi.
Wani irin abu ne haka?
Ha?
Baka isa ka riƙe canji na ba wallahi tallahi, bari in ji in faɗa maka. Kana ji na ko? Isa ka hana ni canji na ba akan me?
Wallahi zan maganin ki billahi lazi.
Baka isa kai magani na ba kai asuwa.
In dai so ake yi. A au.
To bari in ji in faɗa maka, in dai 850 ka je na bar maka aikin banza.
To. To shikenan. Aikin banza ya kare a gaban ki. Za ki zo ki cefa ne ya gagara za ki yi min iskanci. Ah! Ka ji zan can wofi. Kawai zai izo ya buɗe yanzu. Haka da matan na Ogere lokacin da na shayi a Ogere. Haka abin nan Ghana.
Malam Haruna, je mu same shi. Salamu alaikum. Salam kai.
Saurare mu.
Da kanin Malam Haruna. Ga. Saurare mu mana, rage wannan rage rediyon.
Yana rage. An rage ya akai.
Ka fahimce mu abin da muka zo maka da shi.
To.
Wannan abin da kake na kaɗe-kaɗe a cikin unguwa mun gaji da jinsa. Domin kana cutar da mutanen unguwa.
Wannan ƙwarai haka ne.
Ba kuma za mu ɗauka ba, haka ne?
Wai haka ne.
Saboda haka ya kamata ka gyara.
Eh.
Dan ba za mu ɗauka ba.
Eh.
Za mu yarda ba gaskiya haka.
Yawwa.
Eh.
Wannan bawan Allah da ya tashi da gurin nan ya zo ka zo ka gaje shi.
Eh.
Mu ba haka yake cutar da mu a unguwa.
Shi ma idan ba shi da salo ne, ba shi techniques na kiran mutane.
A'a. Bai iya cutar da mutane ba ne. Kai ka iya cutar da mutane.
A'a, ai shi shayi gurin shayi dole sai ana sa dimame.
Eh.
Akwai waƙoƙi zafafa 10 ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 3 dare guri ya ɗumame.
To wallahi in zafafa 20 ne ma ba ma buƙata. Mu mutanen unguwan nan.
Wannan haka ne gaskiya.
Mun zo da yawunsu ne, masalaha muka zo maka, haka ne?
Haka ne, ba ma buƙata.
In ka ƙi kuma wallahi za mu turo matasan unguwa su yi ma ɗan banzan duka.
Ai ba haka ake ba.
To.
An ga dai arziki ya nufo ni ake bakin ciki shikenan za a zo a ci mutunci na.
Suwa?
Eh, idan ban watsa ma ruwan shayi ba Allah ya tsine.
Bakin ciki? Me zama bakin ciki? Ka watso mana.
Mu ba za mu yarda wannan ba.
Wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne.
Ba mu eh.
A'a, yanzu dai a yi haƙuri.
A'a, ba za mu yarda wannan ba ai.
Maslaha ita ce mafita. A matsayin ku na dattijan unguwa, ba hayaniya za a yi ba, a nemi mafita.
Ba a ce wanka a nemi maslahar yadda za a zauna da shi ba sai kai.
To.
Wanka fa kaka manta shine shugaban yan kasuwa garin nan. Amma ganin azumi ya taho suka haɗu da shi da yan uwansa masu kawo kaya daga can hayin ruwa ba su ƙara ƙwandala ba, amma shi suka haɗu suka jibga suka sake ninkawa kowa ya ci ubansa kenan ko ba a ce a samu salo ba sai ni.
Tana ka fito kuma za ka zile mana kenan?
To. Shikenan. Malam Haruna, mu je.
Ban yarda wannan ba.
Mu je za ka yayin mu za ka
Ka san girman Allah mana ku billahi lazi in ka sake zuwa nan neman tallafa ma da biredi wallahi tsine
baya so. Mutum baka so.
Ba na so.
Wai wannan mara kunya ne zai zo ya ce wai ni zai takara. Wansa fa shine shugaban yan kasuwa. Ko baka manta ba ne? Sukarin nan da aka 13,000 ba ake sai da sukari. Amma wansa duk shekarar duniya da san ga azumi ya zo sai su haɗu da ƴan uwansa ƴan kasuwa. Akwai wani babban ɗan kasuwa ma ko ɗan Lahadi Makoli ko ɗan ina ne su jibga kuɗi, su jibga kuɗi sai ƙarshen shekara su ɗebe su ɗebe su kai su wai kai su umara. Wallahi idan bai tuba da abin da yake ba da zuwan su umara gwamma ya kai su kawo ko unguwar shanu. Ka san unguwar shanu ai ka ai wallahi. Ko kuma ya je wai gidan rediyo ise filin kiran sallah ko ise filin tafsir. Sai nace ranar nace kaga dagon maka sai filin zaɓen rana ko sirrin da ake jakar magori.
Yaya kake nema kuma ka ba da mu?
Kamar yaran kai
Yanzu a ce ana yabanka sallah kuma alwala ta nemi gagararka.
Ranka ya daɗe, me ya faru?
Jarmai.
Eh?
Jarmai, ka zama ɗan biri. Mai taɓe-taɓe, mai tsalle-tsalle, mai taɓe-taɓe. An hana ka sata ka koma sane. An hana ka haƙan dankali ka koma kare takanda.
Yanzu dai mu tafi kan maganar kai tsaye wajen sana'arka.
Ai ni ma da ranka ya daɗe.
Jama'a gari suna ƙorafi cewar kana sa kiɗa ya cika wajen ya hana mutane sakewa.
Ha. To ranka ya daɗe, gurin sana'a, musamman gurin shan shayi, idan ba a sa kiɗan nan ba jama'a ba su zo ba.
Eh. A'udhu billahi minash
Ita sana'a dole sai ana sa kiɗa. Yanzu haka shekaran jiya zuwa ne aka yi min wani selection na zafafa 10. Kaga zafafa 10, eh, nawa kan Mawaƙa ne, kiɗa ne.
Me ya zafafa 10?
A'udhu billahi. A sani wa iyazu billahi, gurin fa da ake yawan kaɗe kaɗe shaidanu ne suke taruwa a waje. Saboda shaidanu tawagar dujal ne. Ka sa kiɗa ka addabi maƙota, ba mamaki.
A'a, ni ranka ya
Jarmai.
Ni ba dujal ba ne, ni ba shedan ba ne ranka ya daɗe.
Jarmai.
Bari mu ji me yake faɗa.
Ijira ije bayani na. Jarmai, ba mamaki a maƙotan nan akwai yara ƙanana da ba za su iya bacci ba in sun ji kiɗa. Ba mamaki akwai mara lafiya. Ba mamaki wani yana munajati da ubangijinsa. Da daddare yana addu'o'i tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Ka zo ka sa kiɗa rugunniya, shaidanu sun taru. Ka hana sukuni.
To wai yanzu liman, zagawa aka yi duk waɗannan masu waɗannan matsalolin suka fi suka faɗa, suka ce suna ana hana su bacci, ana hana su munajati, ana wane ne ranka ya daɗe. Kawai dai bakin ciki ne mutane suke ranka ya daɗe.
Babu a'a To saurara. Babu zancen bakin ciki a maganar. Wannan dai magana ai kaga cewa ne mutane sun yi ƙorafi. Kaga magana ta zuwa aka yi a bincike ko ma waye bata taso ba ma tukunna. Magana ce ta wurin sana'ar ka ce. Ni ina baka shawara kuma ina gargaɗinka da cewar ka je inda ka shi sana'ar nan ka dinga kunna rediyonka daidai yadda ba zai tafi ya damu wani ba. Ba ai ba cewa aka yi ba za ka buɗe kiɗanka ba, amma ka sa abin da ba zai damu mutane ba.
Yawwa. Ko ka sa ɗan tsinken nan da ake sawa a kunne. Ka ji kai kaɗai.
To ai in ranka ya daɗe, idan ba a sa rugugin ba, in ba a sa rugugin kiɗan nan ya hautsana zukatan mutane ba, ba su taho ba. Ai kiran kenan.
To yanzu dai abin da nake ma bayani ba ka fahimta ko?
Sai an sa rugugi.
Na fahimta ranka.
Idan ba za ka fahimta ba, ka sani cewa muna da hukumar Hizba.
Na fahimta ranka.
In mu ba mu isa ba, sai mu je mu kai abin wajensu. Amma dai ni ina ganin cewar bai kamata a ce an yi wani abu da ya fi ƙarfi na a garin nan ba, da har sai na tafi wajen hukuma.
Kuma shikenan kai har abada daga araba ka da wancan matsala.
Ba a ce kar ka yi ba, amma ka buɗe kayan kiɗanka gwargwado yadda ba zai damu na waje ba.
Sai ka ƙaro wacce matsala.
To.
Wannan shine abin da muke so ka yi.
Jarmai, a kula da haƙƙin mutane fa.
To. Eh.
Jarmai, a kula da haƙƙin mutane.
To, na ji.
Ka ji abin da na gaya ma?
Eh, na ji.
Ka alƙawarin ba za a ƙara samun wannan matsalar ba?
A gyara.
Eh.